Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ƙasar China ta gargaɗi ƙasar Amurka kan ta sakarwa Najeriya mara ta yi fitsari, wani lauya a nan Kano ai ya ce tsakanin ƙasashen biyu mutane ne ma ba su gane ba, ko kwane yake ba kunu tsoro. Ma'ana yaƙi ne na cacar baki ko mari ba za a yi ba saboda tushen ƙasashen da ɗaya ne. Wadanni a ƙasar nan sun nemi masu tsayi da su dinka auren irin jinsinsu kwatankwacin auren mai wushirya da 'yar guda wanda ya zama kawalwalliya. Jaruman Kannywood na ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyyarsu bisa rasuwar Yakubu Mato wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala mai 60 goma. Babbar kotun jiha ta yanke wani matashi ɗaurin shekaru 20 bisa zarginsa da fashi da makami. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da su ma wasu 'yan fashin daban suka gurfana a gaban kotu. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Ƙasar China ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ta gargaɗi Amurka kan ta sakarwa Najeriya mara domin ta fitsari. Ƙasar China dai ta yi wannan gargaɗi ne bisa la'akari da ƙawanceceniyar da ke tsakanin Najeriya da China, musamman ma ta fuskar kasuwanci da kuma hulɗoɗin diflomasiyya da kuma harkokin yau da kullum. Inda China ta ce barazanar da Donald Trump yake yi wa Najeriya barazana ce wacce ba ta da tushe ballantana makama. Ƙasar China ta yi wannan gargaɗi ne lokacin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasar waje na China mai suna Mao Ning ya bayyana hakan. Ya kuma ƙara da cewa suna goyon bayan Najeriya, sannan kuma za su ƙara ƙarfafa mata gwiwa da kuma ba ta kariya daga barazanar Donald Trump. Ko a nan Kano ma dai masana shari'a na kallon matakin na Donald Trump a matsayin wani yunkuri da ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Barista Sa'idu Tudun Wada wani ƙwararren lauya ne mai zaman kansa a nan Kano. Ya ce Najeriya ƙasa ce cikakkiya wacce kuma ba za ta lamunci duk wata barazana ba, amma ya ce kamata yi a warware matsalar cikin ruwan sanyi.
Baya ƙasar Amerika ta yarda akan cewa 'yan Boko Haram sun kashe musulmi ko kuma musulmai fiye da kiristocin da ke ƙasar Najeriya. Sau haka kaya kamar ta yi amai ne ta lashe. A yanzu matsayin da za su iya ɗauka, za su iya ɗaukar matsayi na sanya takunkumi ga al'ummar Najeriya ko kuma ga al'ummar da suke jagorancin ƙasar. Sannan kuma matakin da Najeriya za ta ɗauka shine ta bi hanyar diflomasiyya na ganin ta warware wannan matsala.
To shi ma da shehu malami Halifa Imam Yahaya Bashir Dodo ya ce yana da ja kan kalaman shugaban ƙasa Donald Trump, ya kuma ce kalaman nasa kamata su zama wata matashiya ta samar da zaman lafiya tsakanin al'ummomin Najeriya waɗanda suke rayuwa waje ɗaya.
Maimakon Amerika ta ja kunnen gwamnatin Najeriya akan cewa ta gaggauta kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi, a'a, ba za ta yi ba saboda manufarta ce hakan ake da buƙata. To in sun yi abin da suka yi shine za a fito ƙarara don a haɗa mu rashin fahimta, a haɗa mu rigima da 'yan uwanmu 'yan Najeriya abokanan zaman mu, a haɗa mu rigima a ce musulmai suna zaluntar su. To ina kira ga ƙungiyar Kiristoci kada mu ɗau ziga.
Khalifa Yahaya Bashir Dodo kenan, malamin addinin Musulunci a nan Kano. A farkon makon nan daidai aka yi jana'izar marigayi Alhaji Mato Yakubu wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala mai 60 goma da ke fitowa a wasan Daɗin Kowa na tashar Arewa 24. Jarumi ne dai wanda ya suna wajen fitowa a barkwanci da barazana, ya rasu bayan ya sha fama da cutar kansa wadda ta kai shi ga kwanciya har ya sanya sana'ar tasa ta tsaya cak. Sara Aloshan wacce aka fi sani da Stephanie a cikin shirin na Daɗin Gowa, abokiyar aikin marigayi Malam na Ta'ala ce. Ta ce hakika sun yi babban rashi wanda za su daɗe suna jujjuya shi a cikin zukatansu.
Mun daɗe ba mu ji wani news na mutuwa da ya jijjiga mu gaba ɗayan mu gaba ɗaya Kannywood, masana'antar Kannywood da ma Arewa 24, ba daɗin kowa kaɗai ba kamar news na rasuwar Malam na Ta'ala. Duk wanda ya san shi, duk wani wanda ya taɓa aiki da shi a Kano, duk wani wanda ya taɓa mu'amala da shi ya san Malam na Ta'ala mutum ne da yake da girmama mutum. Duk wani producer ko wani director da ya taɓa aiki da Malam na Ta'ala zai ba shi wannan shaidan. So mun yi babban rashi ba kaɗan ba. Kawai addu'an mu Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa hutu ne a gare shi.
Rabi Ibrahim da aka fi sani da Daushe, jarumin barkwanci ne a masana'antar Kannywood, ya ce ba da daɗewa ba sun yi tafiya da marigayi Malam na Ta'ala, suka kuma dinga tattauna batu na mutuwa. Yau kuma gashi shi ma ya shiga cikin jerin marigaya, ya kuma yi addu'a Allah gafarta masa.
Ina tunawa da tafiyar da muka yi da shi ta ƙarshe, wanda muka je Maraɗi wata naɗin sarauta da aka je ta Aminu Ala, wanda a wannan lokaci ɗaki ɗaya muka zauna da shi, Allah ya gafarta masa. Muka zauna ni da Malam na Ta'ala a wannan ɗaki, muka yi tafira irin ta tsohuwar ƙungiyarmu da irin jarumanmu da suka rasa ƙungiyar Ibro Hamdala Drama. Muka yi ta tuna abubuwa na baya, muna ta kewar waɗanda suka rasu. To yau shi ma gashi tasa ta kasance su. Abin da za mu iya cewa shine muna ba wa iyalansa haƙuri na rashinsa. Shi kuma Allah ya ji kansa, Allah ya rahamta masa, Allah ya ni'imta makwanci.
Ita ma dai Adaman Kamaye ta cikin shirin Daɗin Kowa ta bayyana marigayi a matsayin mai sassauƙin hali da kuma gudun duniya, wanda ta ce tarihi ba zai taɓa mancewa da shi ba.
Mun yi rashi babba, ba iya ma mu kaɗai ba, har masu kallon mu a duniya duk an yi rashi baki ɗaya, saboda mutum ne mai son barkwanci, mai son wasa da dariya. Ko fushi kake ka zo inda yake sai ya sa ka dariya. Gaskiya mun yi rashi, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yafe masa. A Ubangiji Allah ya ba wa iyalansa haƙurin rashinsa da musulmin duniya baki ɗaya.
Marigayin dai ya rasu a daidai lokacin da yake cashe a sana'arsa, kuma a daidai lokacin da mutane da dama ke nishaɗantuwa da salansa. To Allah ya gafarta masa. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha mai lamba 2 da ke sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yusuf Ubala Muhammad, inda ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan gyaran hali bisa aikata laifin fashi da makami. Matashin mai suna Jamilu Tukur ya gurfana ne bisa kunshin tuhumar fashi da makami, laifin da ya musanta. Lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Hafsat Kabiru Sunusi, ta gabatar da shaidu 5, shi kuma ya kare kansa ta hannun lauyansa Barista Nasir Ibrahim. Kotun kuma ta gamsu da shaidun masu gabatar da ƙara, ta kuma yanke masa hukuncin nan take. Tun da fari dai an samu Jamilu Tukur tare da Usman Aliyu suna aikin tuka babur ɗin a daidai sahu. Sai suka ɗauki wata mata, wato Bilkisu Haruna, suka zare mata wuƙa suka kuma karɓe mata waya a kan titin gidan zu tun a shekarar 2021. Daga bisani kuma jami'an gidan yara suka bayyana cewar Usman Aliyu ya fa tsere daga gidan da ake ajiye da shi bayan da suka ɗaure masu gadin gidan. Da ƙarshe da kotu ta umarci jami'an tsaro da na farin kaya da kwamishinan 'yan sanda da su kamo wanda ya gudu. To wannan kenan. Su ma dai wasu matasa da ake zargin su da aikata laifin fashi da makami a unguwar Na'ibawa sun gurfana a gaban babbar kotun jiha mai lamba 3 da ke sakatariya Audu Bako, har ma kotun ta aiki da su gidan gyaran hali. Wakilin Baka Noma na da ci gaban labarin.
An sake gabatar da Al'amin Ahmad da Ibrahim Ali wanda aka fi sani da Auta da kuma Ahmad Yahaya wato Baballiya a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruku Lawal bisa kwashe tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma fashi da makami, tuhumar da suke musantawa. A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati Barista Ibrahim Arif Garba ya gabatar da shaidu guda biyu, su kuma waɗanda ake tuhuma sun kare kawunansu. Kotun kuma ta sanya ranar 17 ga watan 12 nonon shekarar domin jin bayanin ƙarshe kafin yanke hukunci. Ana da zargin su da zuwa gidan Alhaji Ibrahim Abdulaziz da ke unguwar Na'ibawa suka masa fashin wayoyi da TV da kuma wata mota. Kuma lamarin ya faru tun ranar 26 ga watan uku na shekara ta 2021.
To an gaida Baka Noma. Kafin mu je ga takardun neman taimakon ku, ma'aikaciyar asibitin Hasiya Bayaran nan wacce take aiko mai gidanta da taimakon marasa lafiya na naira 5,000, yau ma dai ta aiko, inda ya ci karo da Samira Sa'adu Zakirai a hanya ya ko mika mata 5,000 ɗin, ita kuma ta tafa mana su a hannunmu ga su da aka saƙonki ya iso. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki, ya shiri zuri'arki, ya baki aljanna madaukakiya da dukkanin masu taimakawa, amin. Kafin mu sallama, filin Inda Ranka yana nema Yushau Ibrahim mai shekaru 45 naira 63,500 a matsayin kuɗin da za a masa gwaji a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Sai kuma takardar Rabiu ɗan yaro, shi kuma mai shekaru 55 da za a masa aiki a asibitin ido na Makka akan kuɗi naira 171,000. Da fatan bayan Allah za a tare a gaza.
Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.